وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك. Amma ba'ad, yau ranar 18 ga watan Safar, hijira shekara 1447, daidai da 12 ga watan 8 a miladiya 2025. Ci gaba da karatun littafin At-Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Mundhiri rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumi, daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da sarkin musulmi Muhammadu Bello a cikin garin Kaduna. Za mu tashi a darasi na 22, at-tarhibu min an ya'lama wa la ya'mala bi'ilmihi wa yaqula ma la yaf'aluhu. Nan ne? Na'am, wannan babi zai magana akan tsoratarwa. Har yanzu dai muna kan babubbuka ne da suke magana akan ilimi. Har yanzu malam shimfiɗa yake yi, ya kawo hadisai 200 da wani abu, wanda sai malam ya kawo hadisai 200 da wurin 42, wanda duka shimfiɗa ne ga wanda ya zo neman ilimi, ga waɗansu ladubba da ya kamata ya ladabtu da su. Sai mun karanci waɗannan hadisai 252 duka akan shimfiɗa ne. To sannan sai kuma mu zo mu fara magana akan tsarki, mu fara magana kan alola, mu magana kan sallah, mu magana kan azumi, zakka, aikin hajji, ne da tafiya halun majarran. To muna nan dai tare da ɗaliban ilimi, cewa ɗaliban ilimi a gyara niyya kuma a gyara aiki. Malam ya ce at-tarhib, wannan babi ne da ke tsoratarwa, min an ya'lam, mutum ya nemi sani, ya sani, wala ya'mala bi ilmihi, amma ya ki aiki da ilimin, wa yaqula ma la yaf'aluhu, kuma ya dinga faɗan abin da bai aikatawa. An Zaid ibn Arqam, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Zaid ibn Arqam, anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana yaqulu, ya kasance yana cewa: Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah, ina neman tsari daga ilimin da bai amfani, wa min qalbin la yakhsha. Allah, ina neman tsarinka daga zuciyar da ba ta tsoronka, wa min nafsin la tashba, ina neman tsarin Allah daga ran da ba ta ƙoshi, duk abin da aka baka sai ka ce a ƙara, wa min da'awatin la yustajabu laha, ina neman tsarin Allah daga addu'an da mutum zai yi ba za a karɓa ba. رواه مسلم والترمذي والنسائي، وهو قطعة من حديث. وعن أسامة بن زيد أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة، cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da mutum masani, fayulqa fin nari, sai a wurga shi a wuta, fatandaliqu aqtabuhu, sai kayan cikin shi, sune al-aqtabu, fatandaliqu ay fatakhruju, sai kayan cikin shi su fito, cikin ya fashe, kayan cikin shi su fito, fayaduru biha, ya dinga yawo a cikin wuta yana jan kayan cikin nan, kama yaduru himaru birahahu, yadda ka san jaki yana kewaye dutsen da ake siga rawan doki. Fatashtami'u ahlun nari alaihi, yan wuta su taru su kewaye wannan mutumi, cikin shi ya fashe yana yawo da hanji. Fa yaquluna, su ce mai: ya fulanu, ya kai wani, dan aka je lahira fa an san kowa, ma sha'anuka, wai me ya same ka? Alasta kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar?
Ashe ba kai ne malamin da ke mana wa'azi, kana umarni da kyakkyawa, kana hana mummuna ba? Fa yaqulu, sai ya ce, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atihi, ina umurtan ku da kyakkyawan abu, ku bi Allah, ku bi Allah, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi nafila, ku yi sadaka, ku yi zumunci, duk bana yi. Wa anhaakum anil munkari wa atihi, ina ce muku kaza haram ne, kaza haram ne, kuma yana aikatawa. Kala, ya ce, wa inni sami'tuhu yaqulu, ya ce lalle ni na ji yana faɗi, ya'ani wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce marartu lailata usriya bi aqwamin, ya ce daren da aka yi Isra'i da Mi'raji a shekara 3 kafin hijira, ma'ana shekaru 10 na zuwan musulunci, na wuce bi aqwamin, waɗansu mutane ana azabtar da su, tuqradu shifahuhum, ana yaga bakinsu, bi maqarida min narin, da aska ko da lauje na wuta, ana yaga bakinsu ya koma ya ɗinke a keta, haka ake ta musu azaba. Rawahul Bukhari. A qultu, sai na ce, man haula ya Jibril, ya kai mala'ika Jibril, su waye wa'annan ake yaga musu baki ya ɗinke a yaga suna ta ihu? Kala, ya ce, khutaba'u ummatika, su ne masu huɗuba, masu wa'azin al'ummarka, alladhina yaquluna ma la yaf'aluna, wa'anda suke faɗin abin da ba sa aikatawa. Saboda shi a musulunci babu abin da bature ke cewa "Do what I say but don't do what I do." A'a, a musulunci do what I say and what I do. Yawa, in na faɗa maka ka yi, kuma abin da ka ga na yi shi ma ka yi, saboda da zancen da aikin duk suna tafiya ne sau da ƙafa. رواه البخاري ومسلم واللفظ له، ورواه ابن أبي الدنيا وابن حبان في صحيحه والبيهقي من حديث أنس، وزاد ابن أبي الدنيا والبيهقي في رواية لهما: ويقرؤون كتاب الله، sun haddace Qur'ani، ولا يعملون به، ba su aiki da shi. قال الحافظ، الإمام الحافظ المنذري ya ce, وسيأتي أحاديث نحوه في باب من أمر بمعروف أو نهى عن منكر وخالف قوله فعله. Anan gaba za mu zo wani babi wanda ya magana akan wanda ya yi umarni da kyakkyawan aiki, ya hana mummunan aiki, amma kuma aikin shi ya saba wa zancen shi. To iyaka waɗannan hadisai da malam ya kawo sun wadatar akan wannan babi da za mu yi magana akan gargaɗi game da mutum ya yi ilimi ya ƙi aiki da ilimin, mutum ya ce a yi dama shi ya hagu, mutum ya ce a yi daidai shi ya ƙi yin daidan. Wayannan hadisai guda biyu sun wadatar. Hadisi na farko na cikin Sahihi Muslim, hadisi na biyu na cikin Bukhari da Muslim. To sun wadatar. To amma ga al'adan malam, bayan ya kawo mana hadisai ingantattu daga Bukhari da Muslim, to zai kewaya cikin sauran littattafai sai ya kawo kuma wa'insu hadisai wa'inda duk dai magana ɗaya suke da na cikin Bukhari da Muslim ɗin. To a wurin wannan kewayen da malam zai yi, zaka ga ya ɗebo wa'insu hadisai wa'inda malaman hadisi ke cewa da'ifai ne, amma dai asalin maganan ya riga ya kafa maka hujja daga Bukhari da Muslim. To sauran da zai kawo wa'annan 'yan rakiya ne, amma asalin zance dai ya riga ya yi establishing ɗin maganan, ta tabbata. To saura kuma zai iya kawo hadisai da'ifai, wa'annan 'yan rakiya ne, amma asalin magana tana nan da tabbacin Alƙur'ani da ainihin tabbacin sunna. Don haka sai ya fara da cewa waruwiya. To idan ya ce waruwiya, a yana nufin hadisin da'ifi ne ko? To shine bayanin da nake. Malam ya riga ya kafa mana abin da yake so ya kafa da hadisai ingantattu a Bukhari da Muslim. To zai kewaya kuma ya ɗebo mana wa'insu hadisai can da can, wa'in sun inganta, wasu ba su inganta ba, duk babu damuwa, dan dai magana ce tabbatacciya, kawai dai ƙarin faɗakarwa ne. An Anas bin Malik radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الزبانية أسرع من فسقة القراء منهم إلى عبدة الأوثان. Yace mala'ikun wuta zabaniyawa sun fi gaggawan azabtar da fasikan makaranta Alƙur'ani fiye da waɗanda suke bautan gumaka. Sun fi zuba haushinsu akan waɗanda suke masana masu ta'annuti akan waɗanda suke kafirai ne ma.
Fa yaquluna, sai su ce yubda'u bina qabla abadatil awthan, sai su wannan masana Qur'anin su ce yanzu da mu za a fara azaba kafin a fara da masu bautan gumaka. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu laysa man ya'lamu kamar la ya'lamu, ai wanda bai sani ba ba daidai yake ba da wanda ya sani, dan haka da su za a fara. Rawahu Tabarani wa Abu Nu'aym wa Abu Na'im qala wa Abu Nu'aym, afwan, رواه الطبراني وأبو نعيم، وقال غريب من حديث أبي طوالة تفرد به العمري عنه، يعني عبد الله بن عمر بن عبد العزيز الزاهد. Wato Abu Nu'aym su biyu ne, Abu Nu'aym su biyu ne, da akwai Abu Nu'aym al-Yamani, shine ake cewa Fadl ibn Dukayn, shi wannan mutumin ƙasar Yaman ne, shine wanda yake da littafin al-Musannaf. Da akwai manya-manyan musannaf guda biyu, akwai musannaf na shi Abu Nu'aym, da akwai kuma duk da yake nashi ɗin ba wai sananne ne ya an buga shi ya fito ba, sai dai hadisan shi muna ganin su a cikin Bukhari da Muslim, hadisan shi sun yawata cikin littattafai. To shi wannan Abu Nu'aym sunan shi Fadl ibn Dukayn, shi wannan malamin malaman Bukhari ne. Shi Abu Nu'aym Fadl ibn Dukayn yana da littafi, amma littafin shi galibi littafan da ya rubuta ba su iso gare mu ba, sun nitse cikin littattafan hadisi. Shi malamin al-Imam Ahmad ibn Hanbal ne, malamin al-Imam Yahya ibn Ma'in ne. Kaga su kuma wayannan malaman Bukhari ne. Kaga shi malamin malaman Bukhari ne, shine Abu Nu'aym a Fadl ibn Dukayn, wanda littafan da ya wallafa suna cikin littafan hadisi, ba su iso gare mu tsuran su ba. To sannan kuma da akwai Abu Nu'aym al-Asbahani, shi wannan mutanen Khurasan ne, mawara an-Nahari. Shi wannan shi daga baya ya zo ya rayu a ƙarni na huɗu bayan hijira, shine wanda yake littafin Hilyatul Auliya. Shi Abu Nu'aym mai Hilyatul Auliya ya zo bayan su Bukhari da Muslim ne da daɗewa ma, ƙarni na huɗu ya rayuwa. Shi wancan Abu Nu'aym kuma na farko Fadl ibn Dukayn, shi kuma ya rayu ne tun a ƙarni na biyu bayan hijira. Wannan sunan ne da ya zo min yasa na ɗanyi wannan, kuma yana da kyau lokaci bayan lokaci wayannan manyan malaman da ake cewa rawahu wani rawahu wani, wani lokaci za mu dinga ɗaukan guda ɗaya mu ɗan tsaya ko minti 2 ne mu ɗan faɗi wani abu na tarihin rayuwan shi, domin yana ƙara zaburar da ɗaliban ilimi akan hidimtawa addini. Don wayannan malamai addinin Allah suka hidimtawa tsawancin rayuwansu kenan. A cikinsu da akwai wanda ake cewa wato saboda tsaban neman ilimi yana ta yawon karatu, malam yana bin malamai yana rubuta hadisi. Aka ce wani lokaci idan ya brok ya rasa abin da zai je da shi makaranta ko ya sai takardu da tawada ya rubutu, sai ya dawo gida. Ka san zamanin su da jinka ake rufe gida, ba kwano da silin ba ne. Sai ya dawo gida, sai ya cire jinkan gidan shi, sai ya je ya siyar, sai ya sai takarda da tawada ya ci gaba da karatu. Gidan a zauna ba rufi. Ya ce ai tun da dai muna nan lafiya kuma ba ruwa ake ba, sanda aka samu kuɗi a yi rufin gidan. Sai ya tafi neman ilimi, rufin gidan yake kwancewa ya siyar ya ci gaba da neman ilimi. Rufin gidan zai kwance ya siyar ya ci gaba da neman ilimi. To wayannan mutanen waɗanda suka sai da rayuwarsu wurin neman ilimi, shine za a samu wani ya zo wai yana kushe su. Wallahi wata maganan idan ka ji sai ka ji kaman zuciyarka za ta fashe saboda tsoro kada Allah ya saukar da wata azaba. Ka ji wani malami ya kira wannan maganan da na ji, wato ba zai yiwu wato ka furta ta ba ko kuma ka kunna wa mutane su ji. Ya kira mai ƙawa'idi ya mai zagi na rashin mutunci, ya kira mai ahalari ya mai zagi na rashin mutunci. Haka suke izgilanci ga malaman da su kansu sanadiyansu ne suka iya alola da sallah.
Ai duk wanda yake ƙasar Hausa, ko ya ƙi Allah, da Ahalari ya iya sallah. Wala ko ya ƙi Allah, da Ahalari ya iya sallah. To amma wato in kuka ji abin, abin babu daɗi. Na ji wani gafili shi kuma sai yake magana, yake cewa shi wai bai yadda da Qur'ani, bai yadda da hadisi ba, bai yadda da fiqhu ba. Shi ba ruwan shi da hadisi, ba Muwadda, ba Bukhari, ba Muslim, babu, ba fiqhu, ba Ahalari, ba Ishmawi, ba Iziya, ba Muktasar, ba Mudawwana, ba hadisi, ba fiqhu, duk bai yadda da su ba. Shi kawai wai shi komai zai fitar da shi a Qur'ani. Aka ce ne, to akar makallahu, wai me yasa baka yadda Bukhari da Muslim ɗin nan ba? Yace eh, bai yadda ba, saboda shi kanshi Bukhari din ai ba a rubuta shi ba sai bayan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wafati. Shikenan, sai a dawo farko. Eh, sai ka ce ai lalle ma in ka je Makka ma zaka tadda annabi yana nan, dan a Qur'ani ba inda ya ce annabi ya wafati. Cewa aka yi afa in mitta, in ka mutu, amma dai baka mutu ba. Dan haka in suka ce mana musu 200 tsakaninsu, kai wai tsaya ma tukunna, wayya aka yi kasancewa annabi ya wafati? Bayan Allah ya ce innal ladhi farada alaykal kitab laraduka ila ma'ad. Allah yayi alƙawarin sun fitar da kai, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Allah yayi maganan za a kori annabi kuma ko, sannan sai ya ce laraduka ila ma'ad. Allah ya ce sai ya mai da kai Makka. Da haka mu abin da muka sani a Qur'ani, Qur'ani ya ce an yi wa annabi makirci za a kore shi daga Makka. Allah ya ce kuma sai ya mai da shi Makka. Da haka in baka yadda da hadisi da fiqhu ba, to annabi ko yanzu yana nan a Makka, in ka je zaka ga shi ne ma limamin Ka'aba. Ka ce baka yadda hadisi ba, to ga Qur'ani, Allah ya ce za su kore ka, kuma Allah ya ce wallahi sai ya dawo da kai. Da haka yanzu duk ina ƴan ƙala ƙatan nan ƴan ba hadisi, sai mu je Makka za su ga annabi. Da haka Qur'ani ya ce annabi za a dawo da kai Makka. To wa ya faɗa musu annabi ya shekara 1400 da wani abu da rasuwa? Ba ruwayar da suka ce su ba sa karɓar ruwaya ba ce? To ai ko wafatin annabi ruwaya ce ai tabbatar. Da kawai sai a je a nemi annabi yana nan a Makka. Wato zaka gani tamsul basir, ko wannan misali kadai ya isa mutum ya gane cewa waɗanda suka ce ba ruwansu da Qur'ani da fiqhu ɗin nan, wallahi suna yaudaran al'umman annabi ne. Domin duk maganar da suka yi sai ka ga a cikin maganar akwai ruwaya wanda su sun ce ba sa son ruwaya, kuma duk maganar da suka yi sai sun kawo ruwaya a ciki. Allah ya sauke. Ya ce to wayannan malamai sun yi wa addinin Allah hidima, in mun samu lokaci za mu dinga taɓo ɗaya bayan ɗayan su daidai gwargwado. Qala al-hafiz wa li hadha al-hadith ma'a garabatihi shawahid. Yace wannan hadisi da ke hadisi ne garibi, amma yana da shaidu. Ai na riga ne wannan bayanin a baya, tunda ya kawo ruwayan Bukhari da Muslim akan muhimmancin ilimi da yada ilimi da yin aiki da ilimi, to duk abin da za a kawo baya yana bin wannan ne. Yace wa huwa hadisu Abi Huraira as-sahih, inna awwala man yad'u Allah yawm al-qiyama, lalle na farkon setin mutane da za a kira ranar tashin alkiyama, rajulun jama'a al-Qur'an, mutumin da ya hada Qur'ani, yuqalu lahu, ana ce ne qari, mahaddaci, wa fi akhirih ulaika thalatha, wayannan mutane uku da mahaddaci da mai jihadi da mai kuɗi, awwalu khalqillah, su ne cikin halittun Allah na farkon da tus'aru bihimun naru, za a ruruta wuta da su yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa taqaddama lafzul hadisi bi tamamihi fi riya wa ruwiya. Ka da dai maganar ruwiya, ruwiya yana zuwa da kaji an ce ruwiya ka san da'ifi ne, amma mun riga mun kafa dai hadisin Bukhari da Muslim, akan shi muke gini. An Suhaib radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma amana bil Qur'ani man istahalla maharimahu. Duk wanda Allah ya haramta abu shi kuma ya halatta, to bai imani da Qur'ani ba kenan. Allah ya halatta, Allah ya haramta, kai kuma ka halatta. Wannan ai ridda ne ma.
رواه الترمذي وقال هذا حديث غريب ليس إسناده بالقوي. وعن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال قدم عبد يوم القيامة، diga-digen bawa ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama, حتى يسأل عن عمره فيما أفناه, har sai an tambayi bawa game da rayuwar shi. Za a tambaye shi rayuwar nan tashi a ina ya karar da ita. Ya karar da rayuwar nan tashi ne a filin dambe, yana zuwa kallon dambe, a nan ne har rayuwar shi ta tafi ta ƙare a nan wurin. Fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala bihi, sai an tambaye shi ilimin shi, menene ya aikata da wannan ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, sai Allah ya tambaye shi dukiyan shi, ta ya aka ya samu wannan kuɗi, kuma yaya aka ya kashe wa'annan kuɗi, duk sai yayi i'rabi ranar tashin alkiyama. Wa an jismihi fima ablahu, sai an tambayi mutum a ranar tashin alkiyama jikin shi, yaya aka yi ya tsofar da jikin shi, me ya tsofar da shi, yana ta shiririta ne har ya gaji har ya tsufa, ko ko ibada yake da zuwa makaranta da masallaci a haka ya gaji har ya tsufa. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. ورواه البيهقي وغيره من حديث معاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Yace kafafuwan bawa ko digadigan bawa ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama har sai an tambaye shi abubuwa huɗu: an umrihi fima afnahu, rayuwar shi me yayi ta kare; wa an shababihi fima ablahu, samartakan shi me yayi ya tsofar da shi; wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, dukiyar shi ya aka ya tara, ya aka ya kashe; wa an ilmihi ma za amila fi, ilimin shi kuma aikin me yayi da shi. وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة من عند ربه حتى يسأل عن خمس. Kafafuwan ɗan adam ba za su gushe ba a wurin Allah sai Allah ya tambaye shi abubuwa biyar: an umrihi fima afna, rayuwar shi ya aka ya karar da ita; wa an shababihi fima abla, samartakar shi ya aka ya tsofar da ita; wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, dukiyar shi ya aka ya tara, ya aka ya kashe; wa ma amila fima alim, kuma ilimin da ya sani me yayi da shi. رواه الترمذي أيضا والبيهقي، وقال الترمذي: حديث غريب لا نعرفه من حديث ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم إلا من حديث حسين ابن قيس. قال الحافظ: حسين هذا هو حنش، sunan shi kenan. وقد وثقه حسين ابن نمير وضعفه غيره، وهذا الحديث حسن في المتابعات إذا أضيف إلى ما قبله، والله أعلم. Wannan dai bayanin da ne na malaman hadisi akan cewa hadisan da yake kawowa masu rauni a nan wurin suna da asali akan mas'alan. وروي عن الوليد بن عقبة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أناسا من أهل الجنة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'insu mutane daga cikin 'yan aljanna, yantaliquna ila unasin min ahlin nar, za su tafi su tambaya game da wa'insu 'yan wuta, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Surat Safat: qala hal antum muttali'una ko fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. To cikin 'yan aljanna wa'insu za su ce ku zo mu duba 'yan wuta. Fa yaquluna bimadha dakaltumun nar, sai su ce wa 'yan wutan me ya kai su wuta? Fa wallahi ma dakalna aljannata illa bima ta'allamna minkum. 'Yan aljannan su ce mu ba mu shiga aljanna ba sai da ilimin da kuke karantar da mu, shi muka yi aiki da shi muka shiga aljanna, amma ku kuma ga ku a wuta. Fa yaquluna, sai 'yan wutan su ce inna kunna naqulu wala naf'alu, mu muke ce muku ku yi amma ba ma yi. Allah ya sauke. Rawahu Tabarani fil Kabir. Wa an Malik ibn Dinar an al-Hasan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Al-Hasan al-Basri Kun ga ai tabi'i ne ko? Kaga bai ga annabi ba. To in aka ce qala rasulullah, kaga ya zama hadisi mursali kenan, tunda bai ambaci sahabi ba. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يخطب خطبة إلا الله سائله عنها. Babu wani bawa ko wani limami da zai hau mimbari yayi wata huɗuba sai Allah ya tambaye shi ranar lahira akan wannan huɗubar da yayi. Ka ce musu, to kai kayi? Azunnuhu qala ma arada biha, dan me wannan huduban? Qala Ja'far: kana Malik ibn Dinar idha haddatha bi hadha alhadith baka hatta yanqati'a. Malamin mu Malik ibn Dinar idan ya karantar da wannan hadisi sai ya ta rusa kuka har sai ya sike. Thumma yaqulu, sannan ya ce: tahsabuna anna aynayya taqarru bi kalami alaikum? Kai ku kuna tsammanin cewa maganan da nake faɗa muku, karantar da ku da nake, wa'azin da nake, wai daɗi nake ji? Wa ana a'lamu, alhali na san, anna Allah, lalle Allah azza wa jalla, sa'ili anhu, sai ya tambaye ni, yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, ma aradtu bihi, dan menene ne wannan wa'azin ko wannan karatun. Da haka malamai suna cikin jarabawa, suna karantarwa, sai an tsaye da su an tambaye su dan me kuka karantar. Rawahu bin Abi Dunya wal Baihaqi mursalan bi isnadin jayyid. Wa an Luqman ya'ni bin Amir qala kana Abu Darda, ya ce sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Abu Darda radiyallahu anhu ya kasance ya ƙulu, yana cewa: innama akhsha min rabbi yawmal qiyamati an yad'uwani. Yace abin da nake ji wa kaina tsoro a wurin Allah ranar tashin kiyama, kada Allah ya kira ni ala ru'usul khala'iqi, a gaban jama'a, fa yaqulu li, sai ya ce min: ya Uwaimiru, dan sunan shi kenan Amir, Abu Darda ko Uwaimir. Fa aqulu, sai na ce: labbaika rabbi, na amsa ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce min: ma amilta fi ma alimta. Ina jin tsoron ran da Allah zai ce min ilimin da kai ne kai da shi. Rawahul Baihaqi. Wannan sahabin annabi ne yake faɗin haka, wanda shi ilimin kaɗai ya dinga yi da aiki, ko shugabanci ma bai yi ba. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya Rasulallah, ni ma yadda kake aiken mutane suna shugabanci ko suna karɓo haraji ko suna karɓo jizya ko suna karɓo zakka, ni ma ka sa na aiki. Annabi ya ce wa Abu Zarri: a'a, kai namu ne, zauna a nan, ba aikin da zaka je. Da haka shi bai aikin komai ba, ibada kaɗai yayi, amma yake cewa yana jin tsoron gamuwan shi da Allah. Amma nan wurin sai ka ga wani da kuɗin shi yake neman shugabanci, da kuɗin shi yake neman abin da ranar lahira Allah zai turke shi. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: تعرضت أو تصديت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يطوف بالبيت. Yace wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawafi, sai na sha gaban shi. Fa qultu, sai na ce: ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayyun nasi shar, a cikin mutane wane ne mafi sharri? Fa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma ghufran, Allah ka gafarta. Sal anil khairi, ka tambayi su wane ne suka fi kusa da alkhairi, sai a baka ansa. Amma mutanen da suke kan gaba, suna dab da su fada cikin sharri, kar ma ka faɗa dan kada mutane su yi mai wata fassara, kan ma ka tambaya. Wala tas'al an sharri, kar ka tambayi sharri, ka dinga tambayan alkhairi kawai. Su waye ke cikin alkhairi dumu dumu, sai a faɗa maka, sai ka shiga cikin su. Amma su waye suke cikin sharri, wannan ka rabu da su, suna cikin jarabawa. Yace to amma dai shirarun nasi, mutanen da suke kusa da sharri, suna kan gaba, suna dab da su halaka, sun fi kowa kusa da halaka kuma sun fi kowa kusa da shiriya, su ne shirarul ulama'i fin nasi, ashararan malamai a cikin mutane, waɗanda malamai ne amma kuma malaman malam fada ne. رواه البزار وفيه الخليل بن مرة وهو حديث غريب. وروي عن أبي برزة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه. Wannan hadisi ne ingantacce. Misalin wanda yake karantar da mutane amma yake mantawa da kanshi, masalul fatila, kamar misalin fitila ce.
Tudi'u ala nas, ita tana haskaka mutane, wa tahriqu nafsaha, tana kona kanta. Wa ana Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rubba hamil fiqihin ghairi faqihin. So da yawa akan samu wanda ya haddace ilimi na fiqhu, ya haddace amma shi ba faqihi ba ne, zai iya karantowa, zai iya zama ya ɗauki littafi ya karanta maka, ya fassara maka, ya haddace karatun, ya haddace fassaran, amma wallahi bai san inda karatun ya nufa ba. Gashi dai ya haddace karatun, ya haddace Qur'anin, zai ɗau hadisin ya ta ƙala haddasana, amma bai san inda karatun ya nufa ba. Wannan kuma shine halin da muke ciki a yanzu. Zaka ji waɗansu suna karantarwa waɗanda idan aka bi karantarwansu ba za mu zauna lafiya ba, sai mun shiga fitina. Amma dai Allah ya sa akwai malamai masu ilimi, masu hankali, suna ci gaba da ɗora mutane akan hanyar Allah. Wa man lam yanfa'u ilmuhu darrahu jahaluhu, wanda ilimin shi bai amfane shi ba to ko jahilcin shi ya cutar da shi. Iqra'il qur'ana ma nahaka, ka dinga karatun alqur'ani matuƙar qur'ani na hana ka kana hanuwa. Fa in lam yanhaka, in ko qur'ani yana hana ka ba ka hanuwa, falasta taqra'uhu, to karatun da kake yi baka yi, ka tuhumi kanka. Rawahu at-Tabarani fil Kabir. Amma ba cewa ya fa kar ka karanta ba, cewa yi idan qur'ani kana karanta shi bai hana ka ba, bai hana ka, to ba karatun kake ba, ka tsaya ka duba. Dan an taɓa yin wani malami da ya zo garin Kaduna nan yake cewa idan mutum yana saɓa wa Allah to bai kamata ya dinga karanta Qur'ani ba. An yi wani malami mai tafsiri da ya faɗi wannan magana, har yake cewa to ai idan kana karanta Qur'ani kuma kana saɓan Allah, Qur'ani zai dinga tsine maka. Dan haka kawai kawai ka ja salati, kai ta yin salatul fatihi kawai, ita dai salati ne, lada za ka yi ta samu, amma shi Qur'ani tsine maka zai dinga yi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wato malamin bid'a malam akwai halakar da jama'a. Tayo ba ni kaɗai na ji wannan maganan ba, malam ɗan ja kai ma ka ji ko? Yawwa, ya ce ai karatun Qur'ani ba na mai saban Allah ba ne. In kana saba Allah to ka karanta Qur'ani, ka samu salatul fatihi kai ta ja, sai Allah ya ta maka salati. Kana saba ne yana maka salati, ka ci gaba da abinka, kai ta sabanka kana salati, kana wa Allah wayo ko? Qur'ani kuma ka aje na waɗanda ba sa sabo ne. An yi shekaran da wani ya faɗa haka ko? Allah ya sauke. To ba haka ake nufi ba, ana nufin to ka gyara karatun, ba wai bari za ka yi ba, ka ƙara ma, ka ƙara karatun, ka gyara aikinka, ba wanda ya ce ka bari, ka ƙara kuma ka gyara. Kuma in dai da gaske kake yi, ana nan ana nan sai Allah ya ɗora ka akan shaiɗaninka, sai ka dawo ka tafi daidai bi iznillah. Amma ba za ka daina karatun Qur'ani ba. Bai shaiɗan abin da yake so kenan ka daina din. Wa an Jundub bin Abdullah al-Azdi radiyallahu anhu sahibin nabi sallallahu alaihi wa sallam an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala mathalu alladhi yu'allimu an-nas al-khair. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce misalin wanda yake koya wa mutane daidai, wa yansa nafsahu, amma shi ya manta da kanshi, kamar siraji, kaman fitila ce, yudhi'u lin-nas, yana haskakawa mutane, wa yahriqu nafsahu, yana kona kanshi. Al-hadith rawahu at-Tabarani fil Kabir wa isnaduhu hasanun insha Allah ta'ala. Wa an Wasilah bin al-Asqa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu bunyanin wabalun ala sahibihi, duk wani gini kawai wahala ce akan wanda ya gina, illa ma kana hakaza, sai dai wanda ya kasance kaman haka, wa ashara bi kaffihi, ma'ana ɗan ginin da zaka yi wanda zaka rayu a ciki. Wa kullu ilmin wabalun ala sahibihi, duk wani ilimi a wahala ne da azaba akan mai shi, illa man amila bihi, sai dai ilimin da kai aiki da shi. Rawahu at-Tabarani fil Kabir wa aidan wa fihi Hani ibn al-Mutawakkil takallama fihi Ibn Hibban. Wa ruwiya An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashaddu an-nasi adaban yawm al-qiyamati alimun lam yanfa'ahu ilmuhu. A ranan kiyama wanda zai fi shan azaba shine malamin da ilimin shi bai amfane shi ba. Rawahu at-Tabarani fi as-Saghir wal Baihaqi. Wa ruwiya عن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حي من قيس وعلمهم شرائع الإسلام. Wannan sahabi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni wani ƙauye na ƙabilar da ake cewa ƙabilan Qais, in je in koya musu addini tunda sun karɓi musulunci. Fa idza qaumun ka'annahum al-ibl wahshiyya, sai na tarar da mutanen ɗabi'arsu ɗabi'ar raƙuman da suke koyi kiwo, mutane ne kamar raƙuman daji. Tamihatan absaruhum, idaniyansu cike yake da kwaɗayi. Laysa lahum hammun illa shatun aw ba'ir, su kawai duniya suka samu, suka sani, daga samu raƙumi sai ya samu awaki, burinsu kenan me suka samu. Fansaraftu, sai na dawo ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ya ce ya Ammaru ma amilta, ya kai Ammar, yaya kai da mutanen ƙauyen da aka ce ka je ka karantar? Faqasastu alaihi qissatal qaumi, sai na faɗa ne mutanen nan fa mutane ne masu jafa'i, su karatu ma ilimin ma bai dame su ba, su kawai kiwon su ya dame su, daga awakin su sai raƙuman su. Wa akbartuhu bima fihi min as-sahwa, na faɗa musu abin da suke da shi na daga gafala. Yace faqala, sai ya ce ya Ammaru, ya kai Ammar, ala ukhbiruka bi a'jaba minhum, wayannan mutane masu son duniya, to na baka labarin wanda yafi abin mamaki fiye da su. Ya hana shi yin barna. Wa amma mushriku, amma mushriki, fa yaqma'uhu kufruhu, shi idan ma ya cutar to kafircin shi ne zai raunana shi, zai kada shi. Walakin sai dai atakhawwafu alaikum munafiqan aliman lisani, tsoron da nake ji muku shine tsoron munafiki mai ilimi. Munafiki mai ilimi shine matsala. Yaqulu ma ta'rifuna, zai dinga faɗa muku abin da shari'a ta sani. Wa ya'malu ma tunkiruna, amma aikin shi abu ne wanda kowa ke kyama. Rawahu at-Tabarani fi as-Saghir wal Awsat min riwayat al-Harith wa huwa al-A'war, wa qad wathaqahu Ibn Hibban wa ghayruhu. Wa an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna akhwafa ma akhafu alaykum ba'di kullu munafiqin alima al-lisan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lalle mafi girman abin da nake ji muku tsoro bayana shine munafiki mai ilimi. Annabi ya ce wannan matsala ce ga al'ummata, munafiki mai ilimi. Da haka zai dinga faɗan maganan da kowa ya ji ya san gaskiya ce, amma kuma ta'annutin shi Zai sanya mutane su ce, kai, in dai haka ne ilimi, to me ya amfanin ilimin? Kaga yayi gini ya rusa kenan. رواه الطبراني في الكبير والبزار ورواته محتج بهم في الصحيح. رواه أحمد من حديث عمر بن الخطاب. Ma'ana dai hadisi ne sahihi. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل لا يكون مؤمنا حتى يكون قلبه مع لسانه سواء. Lalle mutum bai zama mumini sai da bakin shi da zuciyar shi sun zama ɗaya. Duk abin da ka faɗa to har zuci ne, to ka zama mumini. Wa yakunu lisanuhu ma'a qalbihi sawa, sannan kuma zuciyar shi da harshen su su zama ɗaya. Wala yukhalifu qawluhu amalahu, kuma zancen shi bai saba aikin shi. Wa ya'manu jaruhu bawa'iqahu, kuma makwabcin shi yana da natsuwa akan sharrin shi, ma'ana bai tsoron zai mai wani abu ba daidai ba. Rawahu al-Asbahani bi isnadin fihi nazar. Wa ana Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: inni la ahsibu ar-rajula yansa al-ilma kama ta'allamahu. Yace ni ina tsammanin abin da yake kawo mantuwa ga wanda yake ɗalibin ilimi, ya nemi ilimi kuma ya zo ya manta, ya haddace Qur'ani ya manta, ya haddace hadisi, ilimin da ya sani ya manta, lil khati'ati ya'maluha. Abin da ke kawo wa ɗaliban ilimi ainihin a mantuwa shine sabon Allah. Mai Ta'limul Muta'allim ya kawo wani baiti ko: shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi, ko wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Wannan kaga baiti ne na hikima. Duk da yake a wurin malamai cewa al-Imam Shafi'i ya kai ƙara wurin Waki'u ko, to nan wannan malaman masana suna cewa a'a, to ai a tarihi al-Imam Shafi'i ba ɗalibin, bai karatu wurin Waki'u ba. Dan haka amma wai kan inverter muke ne ko kan menene? Injin na yi ko? To in dai lokacin sallah yayi kawai, ina Malam Yahuza, minti nawa muka yi? Saura minti 7? Minti nawa muka yi? 43? Malam Abdullahi ya ƙosa a tashi. Ok, a kashe inverter gaba ɗaya? Ok, nan wannan inverter ce ta mutu. Kamata idan ta mutu ai na'am. To shine malamai masana tarihi suke magana akan Waki'u ko? Cewa shakautu ila Waki'in su'a hifzi ba. Bari a gyara wannan. Na'am, bari a gyara ko? Na'am. To, mu koma cikin littafinmu. Na'am. رواه الطبراني موقوفا من رواية القاسم بن محمد، القاسم بن عبد الرحمن ابن عبد الله عن جده عبد الله ولم يسمع منه ورواته ثقات. وعن منصور بن زاذان قال: نبئت أن بعض من يلقى في النار تتأذى أهل النار بريحه. Wannan malami ya ce na ji labarin cewa cikin waɗanda za a wurga wuta da akwai waɗanda ‘yan wuta ma suna cutuwa da warinsu. Fa yuqalu lahu, sai a ce me, wai laka, kaitonka, ma kunta ta'malu, me kake yi da ka fitini ‘yan wuta?
Yace ma yakfina ma nahnu fihi min ash-sharri hatta tulina bika. Yan wutan za su dinga cewa sharrin da suke ciki na wuta bai ishe su ba sai da aka kawo kuma wannan. Wa binatin rihika, da kuma warin shi. Fa yaqulu, sai ya ce kuntu aliman falam antafi bi ilmi, sai ya ce musu shi malami ne bai amfana da ilimin shi ba. Rawahu Ahmad wal Baihaqi. Kuma za mu tsaya a nan don wannan babin na so ne yau mu ƙarasa gaba ɗaya, yadda sati mai zuwa za mu tashi akan alola da tsarki. To amma in mun shiga ɗin ba za mu iya kaiwa can ba, bari mu tsaya a haka. Na'am. Ana Abdullahi, ka ji daɗi. To kamar na ba da tambaya ta fiƙihu, kamar na yi tambaya ko? Wace tambaya ce na yi ne? Wa zai tuna min tambayan? Tuna min tambayan, tuna. A'a, ba amsa ba fa, kara ba da amsa. Wa zai tuna tambayan? Zaka tuna min mecece tambayar, ba amsa ba. Anya kuwa na ce lam'a da najasa? Menene na ce?
Inda abin da za a raba sallah.
Oho, na'am, na tuna. Cewa na yi menene bambancin inda mai Ahalari ya ce a ada fil waqati da kuma inda mai Ahalari kai, meye bambancin inda mai Ahalari ya ce a ada fil waqati? Bana Abdurrahman, ku zo ku kashe mana wannan abun mana. Yawwa, muna magana akan bambancin inda mai Ahalari ya ce a ada fil waqati da inda mai Ahalari ya ce a ada, shine muke tambaya. Na ba da misalai guda biyu inda mai Ahalari ya ce a ada fil waqati, ko ba haka ba? A ina ne na ce mai Ahalari ya ce a ada fil waqati? Wanda ya sa wannan abin ya shirya ai yayi yawa ko? Kuna ji? To inda mai Ahalari ya ce a ada fil waqati, misalin mene? Na ba da misalai biyu. A ina ne mai Ahalari ya ce a ada fil waqati? Yawwa, mai Ahalari ya ce wa man salla ila ghairil qiblati, sai ya ce a ada fil waqati. Ɗaya kenan. Sai na ba da misali na biyu kuma fa. To shine wa man salla biha nasiyan wa tazakkara ba'da salami a'ada fil waqti. To sai kuma muka zo muka yi magana akan mai lam'a. Sai mai Ahalari ya ce wanda ya yi sallah alhali yana da lam'a, sai mai Ahalari ya ce a'ada, nan bai ce fil waqti ba. Don haka mutum ya yi sallah da najasa akan mantuwa, sai da ya idar, mai Ahalari ya ce ya rama a cikin lokaci. Mutum ya zo yana sallah yana kallon kudu, sai da ya idar da sallah yana astaghfirullah akan dadduma, sai wani ya shigo ya ce wani sallah ka? Ya ce eh sallah ne. Nan ka kalla? Eh to ai nan ne gabas. Sai mai Ahalari ya ce a adatul waqti, ya rama idan lokaci bai fita ba. Amma da mai Ahalari ya zo kan lam'a, ya ce duk wanda ya yi sallah da lam'a sai bayan ya idar tukunna ya sani, a ada, sai ya rama sallah. Kaga nan bai ce fil waqti ba. To shine muke so mu sani menene bambancin a'ada fil waqti da kuma a'ada abadan. Da kalma ɗaya kana tunda na ba da kwana 7 a je a shirya ansan. In mutum daga ya fara min wuru-wuru kawai shi kenan, na san mutum bai sani ba. Zan faro daga dama. Yawwa malami, miƙe tsaye dan na ji ka. Kana fara wuru-wuru zan ce zauna, tunda dai na ba kwana 7, kai tsaye to the target. Na'am.
Inda ne aka ya ce a ada
Masha Allah.
Ya ce a ada yana nufin wajibi.
Masha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku me kabbara mana. Masha Allah. Amma kuma baka zuwa karatu, da kana zuwa kullun da na baka littafi. A'a, ba dai kullun ba. A'a, yana fashi. Malam, kana zuwa kullun? A'a, duk wanda yake zuwa baya fashi na san shi.
Yau ne ina karatun nan ina wawai ga satellite ɗaya tana kama min fuskan kowa, ina saving a cikin memory. To in Allah ya yarda sati mai zuwa zan kawo maka littafi in ka zo. In na kawo littafi baka zo ba, zan koma da kayana, bi sharti in ka zo zan baka littafi. Na'am. To ya bada ansa mai kyau, ya bada ansa cewa idan ka ji malamai sun ce a'ada fil waqti, to shine ka ji malaman fiqh sun ce wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya mustahabbatun. Ba haka malaman fiqh suka ce ba? Wa kullu i'adatin fil waqti, duk inda ka ji an ce a'ada fil waqti fa hiya mustahabbatun, to mustahabbi ne ramawan. Yanzu shikenan sai ka zo gida kana bakunta, kana am aka maka ruwa da dadduma, kai alola, ka shimfiɗa dadduma, kana cikin sallah kai ruku'u ka ɗago, kawai sai ka ji wata yarinya tana cewa, "La mama, malam yana sallah yana kallon yamma." Ba za ka sallame ba, sai kai maza ka juya da dadduman taka opposite, ka san gabas kenan. Daga an fito a ce, "Kin ce yana kallon yamma, gashi ai gabas yake kalla." Sai ya ta musu da uwar, kai zan su ta musu, kai dai ba ka riga ka hau seti ba. Wannan raka'an ta farko da kai ba za ka sallame ta ba, za ka ɗora ne kawai abinka. A'a, ka idar da sallar ne kana ta astaghfirullah, sai kawai aka zo aka ce, "Wai sallah kai nan kake kalla?" Ka ce, "Eh, nan nake kalla ai." Aka ce, "To ai ba nan ba ne gabas, ai can ne gabas." To shine a'ada fil waqti. Karama din mustahabbi ne, ramawa din mustahabbi ne, ba dole ba ne. Shine a'ada fil waqti. Hakan nan wanda ya sallah rigar shi akwai najasa, kawai ya zo zai sallah, ya je sallah da rigar, sai da idan sai tana, "Ah, rigar nan ko ai yara sun mun fitsari a jikinta kuwa." To gashi har ya idar da sallah. To shine mai Ahalari ya ce a ahada fil waqti, ma'ana mustahabbi ne ya rama, in bai rama ba babu komai. To amma wanda ya yi sallah da lam'a, sai da ya tuna tukunna, sai da ya idar ya tuna ashe yana da lam'a, wannan a'ada abadan. Ko da sai gobe ne ya tuna, ya ce, "Ah, aiko ya tuna da ya fito daga gida yayi alola, ya fito daga gida wani ya ce mai, 'Wane, ga lam'a a kafanka.' Ya ce ya kalla ya gani, ya ce, 'To bari matsa wurin mai shagon nan na karɓi fiyo wata na wanke.' Sai ya manta da ya je wurin mai shagon, daga nan ya wuce masallaci. Sai jiya da la'asar ta ƙara kewayowa sai tuna, "Ah, ai ko jiya da na fito ko har na tsaya a can, ashe jiya ma la'asar ɗin tawa da lam'a na yi." To sai ya rama la'asar ɗin jiya, wajibi sai ya rama. Kaga ba wai fil waqti ba, a'a, ta ma kwana, amma sai ya rama. In ma da wannan alolan ya magriba sai ya rama, in ma da ita yayi isha'i sai ya rama. Duk sallolin da yayi da lam'a ko bayan kwana nawa ne sai ka rama su. To shine bambancin a'ada abadan, to ka bar asalin sallar taka ba ta ba ne ba ma. A'ada fil waqti, to tunda dai cikin mantuwa ne sallar ka tayi, amma in ka rama haka aka so. An gane wannan? Wannan amsar ta fito da kyau? To shikenan. Akwai tambaya ne? To zan amsa tambayoyi guda biyu insha Allah. Ta farko,
Wannan bayanin jawo a wajen ramuwan, sai ina sai sallar la'asar da ke ne ina ce jiya ya bar lum'a, ne tashi la'asar ɗin kaɗai ne zai rama ko zai yi wa tafi ba ne?
A wata sallah ce ya tuna?
A la'asar.
To ai dama la'asar din zai yi ba, ba shikenan sai la'asar din shi ba. Yayi la'asar da lam'a.
Wancan gaba.
A gyara magananka, in dai wanda kake faɗa ne, ai kamar na ba da amsa ko cewa idan mutum ya kwana sannan ya tuna, ba na ba da amsa ba? To kuma wace amsa zan ƙara maka?
Ka ba da amsa amma
Faɗa dan na fahimta.
Akwai abin da ke
To menene?
Saboda akwai masu tambaya.
A'a, ba ruwanka da wasu, kai naka, kai naka tambayan ka ya rabu da wasu. Na'am.
Ita la'asar ɗin kaɗai za a ci zai tuna tun da akwai sauran salloli ya yi.
Na'am, tambayan da ya shine wanda ya yi sallar la'asar jiya da lam'a, sannan sai ya tuna da cewa ai jiya ya yi la'asar da lam'a. To bayan la'asar ɗin nan ya yi magariba, Da alola mai kyau, ya sake alola, ya yi isha'i da alola mai kyau, ya yi asuba da alola mai kyau, ya yi azahar da alola mai kyau. Yanzu sai da ya zo zai la'asar ta washe gari, sannan ya tuna la'asar ɗin jiya ai ya yi ta ne da lam'a, zai rama la'asar ɗin jiya, ita kaɗai zai rama. Inda ake wajibi kai tartibi ko kuma ka maimaita shine sallolin da yake suna cikin lokaci ɗaya, kaman azahar da la'asar, magriba da isha'i, su ne suke cikin lokacinsu yana shiga cikin juna, su ne za a iya maganan cewa ana so ka maimaita wacce ta zo daga baya. To amma kaga la'asar, ita la'asar ai sallar da ta zo bayan la'asar magriba ce, ba sa ma ishtiraki akan lokaci asalan, ba ma sa ishtiraki akan lokaci. To maganan ma za ka rama magariba da isha kwata-kwata bai taso ba, la'asar ɗin kaɗai za a rama. Tambaya ta biyu kuma ta ƙarshe. Na'am. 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 Shi wannan ɗin shine, na'am, tambaya yi Abu Nu'aym da ne magana, wanne ne wannan? Ai na faɗa muku shi na farkon Fadl ibn Dukain, littafan shi basu iso gare mu ba. A cikin littafan hadisi ne aka watsa littattafan shi da ilimin da ya ruwaita. Shi wannan wanda zaka ji an ce rawahu Abu Nu'aym, to al-Asbahani kenan, ba al-Yamani ba. Wancan dan Yaman ne, dan kudanci ne. Wancan kuma al-Asbahani wanda ya zo daga baya, shi kuma dan gabashi ne, dan mawara annahari kenan. To alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Akwai wata baiwar Allah, ko Talatan da ta wuce ta zo karatu, cikin mata da kan zo su zauna can baya. Akwai wata baiwar Allah ta zo karatu ranar Talatan nan, amma kuma ikon Allah jiya daren Litinin kenan, ranar Lahadi da dare ta tashi ƙarfe 4 na dare, ta saba tana tashi ta nafilfilu ta roƙi Allah. Ta tashi ƙarfe 4n nan lafiya lafiya, to sallan asubahin da ba a yi da ita ba kenan. Ƙarfe 4n nan kawai ta ji rashin lafiya. Kafin a kira asuba an kama hanyar asibiti, sai dai gawarta aka kai asibitin. Ba a yi ma asubahi da ita ba. Kuma ran Talatin da ta wuce tana zaune a can bayan mu. Ina tunanin da akwai ɗanta ma a nan cikin mu, yana ciki yau ya zo, la'alla bai zo ba tun da an musu rasuwa. Amma ko wancan satin da akwai ɗanta ya zo, da shi aka yi karatu a nan, mahaifiyar tana zaune a baya, dattijuwa ce. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. In tamu ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya gafarta dukkan matattunmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.